Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, atakum shahru Ramadan. Annabi ya ce ga watan Ramadan ya zake muku. Sai ya ce wa huwa shaharun mubarak, wata ne mai albarka. Mun ba da misalsalu da yawa game da abin da ya shafi albarka. Ita rayuwa ta kowane musulmi, mafi girman abin da yake buƙata a rayuwarsa shine albarka. Idan kasuwa ce, sai a ce Allah ya sa albarka. Idan gona ce, sai a mai addu'a Allah ya sa albarka. Idan ilimi ne, sai a mai addu'a Allah ya sa albarka. Idan zai fita, mahaifiyarsa sai ta mishi addu'a, wane Allah ya maka albarka. Idan ‘ya'yanka ne, addu'ar da za a maka Allah ya sa albarka. Idan aure ne, shi ma abin da ake roƙo albarka. Idan dukiya ce, abin da ake roƙo albarka. Albarka shine ƙashin bayan ingancin rayuwar komai duniya da lahira. Ga watan Ramadan, sai Allah ya ambace shi gaba ɗayansa wata ne mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambaci cewa watan Ramadan wata ne mai albarka. Daga lokacin da watan Ramadan ya kama, duk kai kawo da za ka yi a cikin watan, za ka yi kai kawon ne a cikin albarka. Kaga akwai abin farin ciki da jin daɗi ga kowane musulmi a ce Allah ya kai shi wannan wata na Ramadan. Shi yasa magabata sukan ɗauki wata 6 cur suna roƙon Allah ya riskar da su watan Ramadan. Yana daga cikin alkhairi da watan Ramadan ke zuwa da shi, daga ran da aka ga wata a daren farko na shigan watan Ramadan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce za a kama ƙofofin wuta duka a kule su, za a kama ƙofofin aljanna duka a buɗe su, kuma ba za a buɗe ƙofa ɗaya daga cikin ƙofofin wuta ba har sai watan Ramadan ya shiga. Ba za a kule wata ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna ba, annabi ya ce sai watan Ramadan ya shiga. Cewa kawai a watan Ramadan ana kule ƙofofin wuta, ana buɗe ƙofofin aljanna, kasan ai al'amari ne na rahama kawai yake faruwa a Ramadan. Yana daga cikin alkhairi da watan Ramadan yake ɗauke da shi shine a cikin watan Ramadan daren Lailatul Qadr yake. Idan Ramadan ta wuce, to kuma sai wata shekara ta kewayo. Wannan dare na Lailatul Qadari, kamar yadda muka yi bayani a baya, idan mutum ya dace a wannan daren yana wata ibada, sallar nafila ne, karatun Alkur'ani ne, wani tasbihi ne, sadaka yayi, zumunci yayi, wani aikin alkhairi yayi, addu'a yayi, duk abin da mutum ya aikata na aikin ɗa'a a daren Lailatul Qadari, inda wannan daren zai wuce, to ba a ƙara mishi wata dare ba, ba a bashi wani wuni ba, ba sati ba, watanni, inda za a share mishi watanni 1000 yana neman kusanci, yana bautan Allah a cikinsu, Allah a Ƙur'ani ya ce ba zai samu abun da ya samu a Lailatul Qadari ita kaɗai ba. Waɗannan watanni 1000, idan ka buga lissafinsu, kusan shekara 83 ne cur. To idan mutum ya yi wani aikin ɗa'a a daren Lailatul Qadari ita kaɗanta, inda Lailatul Qadari za ta fita, a bashi shekara 83 a ce ya yi ta bautar Allah yana neman yardan Allah, ba zai samu abin da ya samu a daren Lailatul Qadarin nan ita ɗaya ba. Mutane nawa a iya masallacin nan muka yi azumin bare da su wadda yau ɗin nan ba sa nan? Baka sani ba ko a maimaita da kai ko ba da a maimaita da kai ba. Nan fa ga wadda aka ja kwanakinsa ya kai cikin Ramadanin kenan. Yana daga cikin alkairan da watan Ramadan ke zuwa da shi, Shine daga daren farko da ya shigo na watan Ramadan, a kowane dare akwai dubun dubatan mutanen da Allah ke ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna. Daren farko, Allah kaɗai ya san iya adadin waɗannan dubban mutane. Duk dare za a ‘yanta waɗannan, duk dare za a ‘yanta waɗannan, duk dare za a ‘yanta waɗannan har ƙarshen Ramadan, sai lokacin da aka ce an ga watan Shawwal tukunna wannan ‘yantawan yake dakatawa. Ashe kaga watan Ramadan yana da falaloli masu yawa. Wata ne na rahama, wata ne na gafara, wata ne da bawa zai yi amfani da duk dama da yake da ita domin samun yardan Allah da kuma samun aljanna. Shi yasa tarin waɗannan falaloli da watan Ramadan ke da shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ragima anfu rajulin dakala alaihi Ramadan thumma salaka qabla an yughfara lah. Annabi ya ce yayi asara wadda watan Ramadan ya shigo ya same shi har watan Ramadan ya fita kuma ba a gafarta mai zunubansa ba, ma'ana bai dace da aljanna ba, bai dace da rahamar Allah ba. Annabi ya ce wannan mutum ya yi asara, ba shi da rabo ne, ba shi da rabo. Saboda haka ba wata dama da Allah zai baka a rayuwarka a cikin kowace shekara, dama na ka tsira daga azabar Allah, dama na ka samu aljanna, dama na ka samu yardan Allah irin damar da aka baka a watan Ramadan. Saboda haka yan uwa masu albarka, abin da yake kanmu ƙoƙari wajen amfani da wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe mu da shi. In har Allah ya ƙaddara mana ya nufe mu da shiga watan Ramadan, to mu shirya mu yadda za mu ribaci waɗannan alkhairai domin dacewa da rahamar Allah, gudun kan Ramadan ya shiga har ya fita kuma a ce baka dace ba. Darasinmu na yau za mu yi bayani akan waɗansu ababa da ya kamata kowane musulmi ya fi mai da hankali kansu a watan Ramadan. Duka ayyukan alkhairi a kowane lokaci ababen buƙata ne a wajen bawa. Kowane ɗa'a ana neman bawa ya dage wajen riskan alkhairan da ke tattare da shi. To amma akwai ababen da jiko ne a watan Ramadan wadda duk yadda ka samu kanka kar ka yi sakaci da su. Abu na farko shine kar ka bari watan Ramadan ya kama akwai gaba tsakaninka da wani musulmi, za ta iya bare maka a Ramadan ɗin gaba ɗaya. Kar ka bar watan Ramadan ya kama a ce an ga wata kuma akwai wani musulmin da ka ƙulla gaba da shi ba bisa ƙa'ida na shari'a